Kuwa shi ma jarumi ne. Kuɓucewa daga hannun mutanen Gamandi ba kowa ba. Me yasa kika kashe su?
Baka ganin taurin kan da suke so su mana ne? Ko baka ganin ba sa so su faɗa mana abin da muke so daga gare su?
Amma akalla ya kamata ki bari su ƙara mana haske akan hanyar mu ta shiga wannan dajin.
A gaskiya kun taki babbar sa'a, kuma wannan ya nuna mini lalle muna tare da nasara kuma tana tare da mu.
To masu kallon mu, gashi a cikin wannan bayan fage na shiri muna tare da wato director kenan na wannan shirin da ake gabatarwa, wato Gamandi. To honorable director, ban sani ba me zaka ce dangane da shirin nan, wato me ya burge ka a kai zan da zaka gabatar mana da shi da kuma sunanka a cikin wannan.
Da farko dai sunana Hassan Giggs, mai ba da umarni, ina siddabaru, ina ɗan ɗauke-ɗauke amma na alkhairi, wato cinematographer kenan. Wannan Gamadin ina ji yau wajen shekaransa 1 da kusan wata 5 kenan. Lokacin da nake shoot ɗin wani fim ɗina a Zaria, Sadauki, wanda Adam A Zango ke daga Dutse, shi ne aka kawo min script ɗin, aka ce da Allah ina so na zo ne participating ya zama as a director a wannan fim ɗin. To wai nake ga yaron cewa wannan fim ɗin fa yana da nauyi da yawa, hanya zaka iya? Ya ce shi zai iya. Wato abin da yasa na zo na yi fim ɗin, labarin fim ɗin ne ya burge ni, sannan kuma shi yaron na ga ƙoƙarin da ya yi shi ma ya irin wannan fim ɗin na al'ada na gargajiya dai da sauransu. Wanda ya shirya shirin kenan, wato Salim kenan. To Gamadi labari ne mai kyau sosai, zaka ga akwai a lot of issues na traditions, sannan kuma abin bai saba addinin mu ba. Yeah.
To kamar yanzu yadda ka ce abubuwan da suke burge ka a cikin shirin, wato al'adu kenan, da kuma in aka ɗauko ta ɓangaren abin da ya shafi addini, wato kana ganin cewa kila kamar akwai wani faɗakarwa kenan ko an isar da saƙo wanda ya yi gyara ko kuma ya nuni. To wani saƙo ne kake gani, maybe ko da a taƙaice, wanda kake ganin cewa ya kawo haske ko ya haska abin da ake so ya zama an ilmantar da mutane wanda ya shafi?
Okay. Saƙon da ya kawo shi fim ɗin shine za a ga wasu fina-finai yara ba za su iya kallo ba, mata ba za su iya kallo ba. Wato fim ɗin nan kowa zai iya kallon sa, sannan kuma na san ba za a yi da na sani ba. Wato duk abin da aka inganta shi, wato duk kowane second, kowane minti za ka ga kuma ana faɗi maganan Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Za ka ga dole mutum ya zauna ya kalla, domin abu ne wanda ko yaya ne sai ya sosa zuciyarsa, to zai ga cewa to menene zai biyo bayan wannan scene ɗin. Duk wani scene da za ka kalla a cikin shirin Gamadi, za ka ga so kake ka kalli abin da zai biyo baya. Kana kallon wannan scene ɗin, in a few seconds ko minutes, me zai biyo baya kuma me zai faru a can gaba. Abu ne zai iya cewa mutanen garin ne ba su da ƙarfin addini sosai. Allah ke jarabtar su da wasu abubuwa na ban al'ajabi. To so kuma Allah cikin ikonsa da suka fahimci cewa wannan abun ba sai fa mutum ya kusanci Allah subhanahu wataala, to wasu abubuwa duk tsananin, ko kuma zan iya ce duk abin da yake faruwa da ɗan adam a rayuwa, idan ya addu'a sai ga kuma Allah ke yaye masa wannan masifan dai da sauransu. To Gamadi dai shiri ne wanda insha Allah ɗan kallo zai gamsu da shi, kuma in Allah ya da ba za su yi da na sani ba.
To, honorable director, ta ɓangaren ka, ko in ce ta ɓangaren ku, wato akwai daraktoci da yawa, musamman in ya shafi abubuwan da ake magana akan na wurin ɗaukan fim. Kamar yanzu aka ce director, musamman mu da 'yan kallo, mafi yawancin lokaci fassarar da ake ba director shine wanda yake ba da umarni. To, a ta ɓangare na kasancewanka wanda yake ƙwararre a wannan harka, wanda ka yi fice a sunanka Hassan Giggs da sauransu, wani ƙarin haske za ka yi wanda mu da masu kallo za mu fahimci cewa aikin director ba iyakan yana nufin cewa a ce yi, tsaya, bari? Wasu abubuwa ne wanda za ka haska mana a kai don mu san cikin aikin directing?
Ok, da farko aikin director abu ne wanda ke bukatan ilimi, because zan iya ce in ban da aikin law da ake karantawa a fannin university da sauransu, ba na tunani akwai abin da yake da jan kuɗi wanda idan sai aka je ka nemi ilimi akan saka man harkan fim, because harka ne wanda suke tunanin cewa kawai dai ai ba har fim bane ba, because abu ne yanzu na duniya, sai kana da ƙarin ilimi sannan za ka yi wasu abubuwa. To, Allah cikin ikonsa, ina ɗaya daga cikin mutanen da suka je America, muka je Hollywood, muka yi karatu, muka ƙara ilimi. Sannan kuma akwai wasu fannoni wanda ni kankin kaina nake yin research a kai. Wato idan aka ce mutum film director ko kuma aka ce film maker, film director mutum ne wanda idan ka kalle shi, kai kankin kanka ka san cewa wanda ya san me yake yi kenan, wato interpreter, ko kuma za ka kiransa author, ma'ana wanda zai iya ɗaukan rubutun da aka yi daga littafi ya mai da shi mai motsi, wato motion picture kenan. So you are interpreting your script to screen for your audience to be able to watch wanda kake to abin da kake kokari ka isar da su, ko kuma su zauna da kai suna kallo. Idan kuma director ba shi da target audience, ma'ana kana fim ne baka san target audience ɗinka ba, kana kokari ka yi fim ne wanda kawai kai ya burge ka, baka damu da ɗan kallo menene zai kalla ba, shin fim ɗin nan ya zan iya tsaya na kalle shi kuwa? To, yanzu ni misali idan na yin fim ɗina, kana fara kallon scene ɗaya, ba sai an gaya ma waye director ba, ko ya riga ya san hannuna. Kana kallon scene ɗaya kawai ko ka ji sound, ka riga ka san sound ɗina, wato ina da nawa signature tune ɗin kenan. So if you want to be a film director, dole sai ka je ka nemi ilimi, ka yi karatu a kansa. In fact, basic productions gaba ɗaya sai ka je ka nemi ilimi a kansa, domin wasu they are very good in theoretical aspect, wasu kuma they are very good in practical aspect. So ma'ana idan ka haɗa theoretical aspect ɗinka da practical ɗin, sai ka ga kuma ka fito ka yi abin da ya kamata a yi. Ina ba da shawara duk mutumin da zai fara yin film directing, ba wai ya ɗauko kyamara ya zo location ya ce "Cut, action" ba. Kawai zaka ga mutum ya ce "Cut, action", bai san me location recce ba, bai san me table reading ba, bai san ma menene ma'ana script din ma, first draft, second draft, third draft, final draft din ba, ta yanda idan ya zo yana abin sama. To yaya kuma again kuma wanda yake gaba da director shine producer. Producer zai iya koran director a set, saboda shi producer shi yake zuba kuɗinsa, zai je nemo director wanda ya dace ya masa fim. Yau producer zai iya haƙura ya ce, "Na kori wannan director ɗin a set ɗina domin yana bani matsala." To, shi kuma director idan kuma ya zo set kuma, shi yake da power, zai iya ce producer ya bashi guri ya tafiyansa nan, kuma ka riga ka gayyace ni in maka aikinka domin in baka abin da kake so. Sannan kuma abin da mu ba ma la'akari da shi a set, ko kuma yawanci a fina-finanmu wasu ba ta damu da su ba: production designer, cinematographer, soundman da gaffer. Gaffer shine mutumin da wanda yake kula da hasken fitila, wala za ka yi shooting hasken rana ko za ka yi shooting da daddare, shine yake determining din ga mood din da ake so idan labarin ka ya zo da shi. Sound engineer shine mutumin da zai kula da sautinka, idan ya zo ya ga alamun cewa yara sun fi yawa a gurin, ko kuma akwai inda ake injin nika da sauransu, zai ce to shi ba zai iya shooting a nan ba. Shi kuma cinematographer, idan yanayin da ake shooting a gurin bai masa ba, akwai yanayin kyamarar sun da ake amfani da su wanda idan ƙarfe 5 yayi na yamma ba za a ƙara shooting da su ba, saboda wayannan kyamarar sun da muke amfani da su kana sun nan low light ne, har ƙarfe 7 za ka ga haske. Amma cinematic camera, ƙarfe 5 na yi ba za ka iya shooting da shi ba, saboda they are made for cinematic. So mu dai muna iya kokarin mu ne, har yanzu ba film muke ba, production, video production muke, saboda we are not up to the level of that cinematic, saboda yawanci kyamarar da muke amfani da shi ba irin wannan bane. Amma Allah cikin ikonsa we are progressing.
To, na ji daɗi a bayanin da ka yi, amma na hango wani abu ɗaya da nake so in maka tambaya a kai, da ka ce ba mu riga mun kai ba, wato yanayin yadda ake production na fim kenan. To, a matsayinka na director, A cikin wa'annan jerin mutanen da ka lissafo masu kula da sound da sauransu, matsayinka na kaman overhead a yanayin aikin da ake ɗauka, shin kana iya hawa daga cikin aikin wasu ko da karanci na kuɗi ko karanci na ma'aikata, ya zama cewa kai ma banda wannan iya directing ɗin, aikinka ya wato ƙunshi duka har da wa'annan, ka lura da wani ɓangare na sound ko ka lura da daidai abin da ya kamata a tsaya ko a dakatar, banda cewa yi ka yi ka yi ko kuma ka bari da sauransu?
Kaga kamar yadda ka faɗa, gaskiya akwai, za a ga mutum yana da story mai kyau, amma za a ga budget ɗinsa ba shi da yawa. To yakan sa director yana da passion ya ce, "Okay, let me work with you, bara na yi film ɗin, ba wai don kuɗin da zaka biya ni ba, domin labarin yana da kyau, let me do it." Kamar ni yanzu film editor ne ni, cameraman ne ni, director ne ni, VFX artist ne ni, ina siddabaru a films. To idan rai ya ɓaci ko kuma wani abu yakan faru a production, sai ga kawai bara a taimaki juna, bara in ɗauki kaza, bara in ɗauki kaza. Amma da yake idan abin yayi yawa kuma, a matsayinka na director za ka yi losing focus, creative aspect ɗinka zai ragu, sai ka rasa ta yadda ya kamata ka yi. Amma a matsayinka na director dama zama za ka yi, kana da monitor ɗinka, kana da first AD, kana da second AD, kana da unit director, kana da set designer, kana da production assistants, everybody. To za ka ga cewa aikin daki-daki yake tafiya. Kai kuma a matsayinka na director ka zauna a kawo maka lemu mai sanyi, ka koma gefe ka kalli screen ɗinka kai shuru.
Cikakken ka'idan tsarin yadda ake shiri kenan.
Insha Allah.
Muna matuƙar godiya, honorable director. To me zaka ce dangane da wannan TV mai albarka, wato Boza TV, ga mutane wanda suke kallo?
Ina kira ga jama'a, ku tafi YouTube ku yi subscribe, za ku ga wata ƙararrawa ƙilin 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 ɗin nan, ku danna ta ku yi subscribing, ku ci gaba da kallon Boza TV. Za su dinga kawo muku abubuwa na ban al'ajabi. Sunana Director Hassan Giggs. Na gode. Okay, camera speed. Rolling. All right. Speed. Speed.
Ga jirgi nan, cutting, cutting. Ya kamata a ɗauki insa in jirgin nan, darakta. Ya addabe mu.
A'a, suna zuwa suna cikin ɗina ne. Ni
Eh, na sani ai. Wallahi na sani. Ai da na sani ku sani.
Ba da za a kai asibitin sana ba shi da aiki gyaran gida.
Masu kallon mu, barkanmu da wannan a daidai wannan lokaci. Sunana Usman S Muhammad a wannan tasha na Boza TV a cikin shirin nishaɗinmu. Gashi kuma muna tare da wani jarumi, kuma zai faɗa mana matsayin shi a cikin wannan shiri wanda ake gabatarwa a nan wurin, wato Gamandi. Ko za ka gaya mana sunanka da kuma role ɗin da kake play a wannan shirin?
Eh, a wato dai ainihin sunana Hamza Talla Mai Fata, wanda aka fi sani da na Habiba. A cikin fim ɗin Gamandin nan ina buga wani role ne na abokinmu, wanda mu fitinannu ne, 'yan iska ne mu, something like that dai, kusan haka ne dai kawai. Mu ba ma jin magana a cikin role ɗin da nake bugawa.
To wato kamar yadda ka faɗa a cikin wannan role, ka taka wani rawa na cewa kai ne wanda kake gabatar da wani abu na rashin ji da sauransu. To ko menene sanadiyan samun haka a shi wannan shirin wanda kake yin wannan role ɗin? Me ya samar da wannan? Shin akwai wasu ne wanda suke kalubalantan ku, koko dai kawai a role ɗin ya zo ne ku masu tada hankali ne?
Ka san shi fim role kiran mutum yake yi. Kira na kawai aka yi, an duba zai cancanta da ni, aka kira ni kuma na zo muna kan yi. Shi da kai tambaya ka ce shin na an duba ne aka gani ko kuma role ɗin ne ya duba aka kira ni ko? Tambayar da kamun ko? To kira na aka yi, aka duba ga role ɗin ya dace da ni, shine na zo kuma zan hau role ɗin. Ni kowane role ka ban zan iya yi a fim, amma ban da guda ɗaya na daudanci.
Wato yanzu yadda kace kamar kun fito a masu tada hankali, idan yanzu role ya kama akan za ku fito a matsayin kaman malamai, yaya kake gani?
Ai shi sa na ce ma ba role ɗin da ba zan iya yi ba. Kowane irin role banda ɗan daudu. Kowane role ka ban, rangwada ne ba zan iya yi ba. Na biyu sai rawa. Allah bai yanzu dai ka ganni dai a haka ne. In ka ganni ma aka ce fim bai dace kyau na soja ko? To amma ina tsoron mutuwa, ban ne in yi rawar a cikin fim. Yawwa.
In dai a fim ne, wato kowane rawa banda dai daudanci.
Yawwa, ai ya Dauda ba ai ba gefen mu ba ne. Yawwa, ka san ni kuma ba ɗan ƙarya ba ne.
Ba dai ka sha'awar wannan kenan.
Gaskiya ka tambayi Kurata zai gaya ma.
To shi.
Yawwa, na gode.
Maganan ka da ka
Maganan gaba ɗaya. Ai saboda kun yi exchanging ɗin yawu.
Zan iya cewa baban amarya ai.
Wani dattijo kai kenan.
To, ka isa ka ce baka sa abin da ya faru ba? Ai ko duk abin da ya faru idan ka ya faru ai.
Sarki.
To yanzu dai duk ku bar wannan takaddama. Ni abin da yake min zafi shine na matanmu da yaranmu da wannan abin ya shafe su. Da ce akan yar shi kadai ya kare, to da ba damuwa.
Liman yana magana.
Gamayyan nan da aka kira ita ya kamata mu mai da hankali. Domin wani abu ya ishe mu ai. Mu mai da hankali kan gamayyan nan fa, ko dan matanmu da 'ya'yanmu.
Wannan gaskiya ne.
Shi fa an kana jin wai wai wai.
To, assalamu alaikum. Malam, ko za ka yi mana bayanin sunanka da kuma matsayin da kake playing a cikin wannan shiri, wato Gamandi?
Gaskiya ne. Sunana Muhammad Salim, executive producer na wannan fim ɗin Gamandi, kuma script writer, story creator, and then supervisor, lyric singer, lyrics writer and other things. So duka ni ne take responsibility na waɗannan abubuwa kuma na gudanar da su, ko in ce nike kan gudanarwa ma.
To, alhamdulillah, da dukkan alamu wannan shiri shiri ne mai ƙayatarwa kamar yadda masu kallo suka gani a cikin bayan fage na wannan shirin. To, ko kai a matsayinka na wanda ya ƙirƙiro wannan shirin, za ka gaya mana shin menene ya jawo hankalinka ka ga cewa shirin nan ya kamata ya zama an ƙirƙiro shi har a kawo ma mutane don su amfana da shi?
Eh, alal haƙiƙanin gaskiya akwai dalilai da suka sa aka yi wannan fim mai suna Gamandi. Na farko dai zan iya cewa tun daga ainihin sunan fim ne, idan ka tsaya ka kalla za ka ga ya sha bamban da irin sauran fina-finanmu da ake yi a ƙasar Hausa. Gamandi, zan iya tsaya maka bayani tun daga kan maganan sunan fim ɗin. Gamandi Hausa Fulani ne. Gamandi abin da yake nufi shine mutumin da ke haddasana, kamar mai haddasawa kenan, fitintunu da sauransu, da sauransu, shine ma'anar Gamandi. Banda haka kuma wannan fim ɗin yunƙurinmu shine muna ƙoƙarin mu kawo wasu canje-canje a cikin masana'antar Hausa fim, mu ɗauki wasu tsare-tsare wanda suke su duniya take kallo. Mu yi ƙoƙari mu bar wasu abubuwa kamar yadda ake cewa kullum yaushe kawai Hausa don aka tashi dai fim ɗin soyayya, a je a yi fim cikin fulawa, a yi wane ne, a yi wane ne, a yi wane ne. So wannan shine yunƙurinmu da ƙoƙarinmu da muke yi na ganin mun kawo canje-canjen abubuwa. Wannan shine ya sa muka ƙirƙiri waɗannan fina-finai wanda muna da irinsu da dama, kuma suna ɗauke da labarai wanda suke gaskiyar magana shine akwai fim ɗina da nake ma guda ɗaya wanda ko soyayya ma babu a ciki ma kwata-kwata. Gara wannan ma da muke akwai soyayyar. To amma soyayyar shine bata a sabke ta daga kan layin da ake kai ba. So wannan shine abin da
Wato in na fahimce ka, wannan an fitar da wani sabon salo ne domin a kawo sauyi ko kuma a ƙara nuna ci gaba a ɓangaren da ya shafi wato wasan kwaikwayo na Hausa, kamar yadda muke ganin ƙasashen Turawa da sauransu su ma suke ci gaba, kamar yadda aka ce wannan wani ɓangare ne wanda aka musamman aka yi shi don, kamar a Turanci ake cewa adventure, wato irin fina-finai wanda suke kamar na da haka da ban sha'awa da sauransu. To amma yanzu kamar aka duba da yanayin a halin da ake ciki, ta wani hanya kake ganin cewa wannan fim ɗin ga masu kallo zai amfanar da su ta halin da ake ciki na rayuwa a yanzu in suka kalla?
Eh, na farko halin da ake ciki yanzu a rayuwa, muna cikin wani yanayi na zubar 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 da jinanuka na bayin Allah na ba gaira babu dalili, wanda kuma yana da kyau a yi ƙoƙari idan irin waɗannan abubuwan sun faru a cikin gari, yana da kyau a ɗauki matakai tsaurara wanda suke bisa hanyar da suka kamata, ba su saɓa shari'a ba, ba su saɓa doka ba, don ganin an tsaida waɗannan abubuwan. Saboda ita harkar zubar da jini masifa ce da bala'i. Ba Allah ma yana fushi da irin waɗannan abubuwan. So bai kamata a ce suna faruwa ba. In ka ɗauki Gamandi, za ka Gamandi mata ake sacewa. Mace kuwa in ka tsaya ka kalli an za a ce a ci gaba da sace mata, duniya ma gaba ɗaya karya ta za a yi. So kaga ita mata take halakarwa. Wannan da sauran abubuwa wanda suke masu amfani da muka sassaka a cikin wannan fim ɗin, wanda insha Allahu ɗan kallo idan ya bi mu sannu a hankali ya kalli wannan fim ɗin, na tabbatar da zai fahimci duka saƙon da muke so mu miƙa masa.
Wato ya ƙara nunawa ko ƙara tunasar da jama'a mahimmancin mata kenan. To aka duba ta kamar ɓangaren tarihi, ba ka ganin cewa a yanayin da aka shirya shirin akwai wani tarihi wanda yake tuno wa mutane, ko shi ƙirƙira ne gaba ɗaya aka yi ba a danganta shi da wani tarihi wanda ya taɓa faruwa ba wanda ya shafi mu tarihin ƙasan Hausa?
Eh, gaskiya wannan labari ne, ƙirƙirarren labari. Amma sai dai kuma ƙoƙarin da muka yi, mun ƙirƙiro shi ne muka ɗora shi bisa tsarin al'ada Hausa. Let's say kamar maganar satar mata da aka yi, ban manta akwai wata sarauniya da aka taɓa yi a Daura, ana ce mata Sai da Mata. Ita Sai da Mata, mata take saidawa, sarauniya ce. So wannan ya taɓa faruwa a ƙasar Hausa. Idan akwai wata sarauniya da aka yi Jamata, ita ma mata take ɗauka. To duk wannan nan da sauransu, irin su Jamata, Sai da Mata, Hawa ta Shawa ta Shata, irin su Nagari Zam Nagari, su Gizir Gizir da waye da sauransu. Duka waɗannan sarakuna ne da aka yi su a ƙasar Daura, kuma mata ne, wanda sun taka muhimmiyar rawa fagen wasu abubuwa makamantan haka wanda sun shafi harkan fim ɗin namu.
Ƙwarai da gaske. To wato dai ƙirƙirarren labari ne, amma kuma an danganta shi da wasu abubuwa da suka taɓa faruwa saboda su ƙara tuna mana da al'adunmu da sauransu.
Wannan haka yake. Tabbas, tabbas.
To muna matuƙar godiya a matsayinka na producer na wannan shiri da ka shirya mana, ko muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske. To me zaka ce kuma dangane da wannan TV mai albarka, wato Boza TV, da ya zama ya zo ya kawo kuma ya ɗauko wannan bayan fage?
To, kirana a kai shi ne, da farko dai zan yi addu'ar fatan alkhairi. Allah ya ɗaukaka wannan gidan TV na Boza TV, Allah kuma ya ƙara musu ɗimbin masoya, Allah kuma ya kaɗe musu shari da fitintunu na fili da na ɓoye, Allah kuma ya sada su da nasara ga duk abin da suka saka gaba. Kirana ga mutane shine su kasance da Boza TV a YouTube channel. Wannan nasara ce babba, kuma wannan hakika ci gaba ne a cikin al'umma. A ce ana samun waɗannan damammakin suna zuwa, wanda kusan da haka Turawa suka samu ci gaba suka wuce mu. Wannan shine.
To muna matuƙar godiya, Alhaji Salim kenan, wato Sardaunan mawaƙan Hausa, wanda muke tare da shi a daidai wannan lokaci. To masu kallon mu, kun ji tattaunawar mu da shi shahararre kuma mawaƙi kuma wanda ya shirya shi kanshi wannan shirin, wato Alhaji Salim, Sardaunan mawaƙan Hausa. To sunana Usman S. Muhammad, nake ce muku ku kasance tare da Boza TV, kuma ku ci gaba da kallo, kuna liking, kuna subscribing a cikin wannan shiri na nishaɗin mu. Sai wani lokaci. To masu kallon mu, shirin nishaɗin mu kenan wanda muke gabatarwa a cikin Boza TV. Da fatan kun ji daɗin wannan shiri, kuma za ku ci gaba da bin mu a cikin wannan shiri a Boza TV. A ci gaba da subscribing da liking kuma da kuma comment, wato bayan fagen shirin Gamandi wanda ake gabatarwa kenan. Yawo.